Zo ne a matsayin mahaifinka. Aha.
Yaya, Sidafa, tun bayan mutuwar goyin dafa, mun fece mun bar wannan ƙauye ne saboda mu cece rayuwar mu, yalla bai.
Babu magani, babu abinci, to saboda Allah, a nuna mana taya mutum zai rayuwa a nan.
Ni kam na ci, sannan na sha. Iya tunanin hakan ya sa na zo na Amerika? Haka na gudu da kulbewa na sadaukar da jin daɗi na, na zo domin ji da matsalolin gaba ɗaya mutane na. Ni zan kawo muku da duk wata wahalar ku. Yau yau nan zan je in saka bindiga a goshin wanda ya kashe yayana goyin da fa yau da nan.
Sidafa!
Sai kai! Ka kira shi ƙasa ya zo nan daga ƙasar waje. Ya kine dan ya gane cewa kai kashe ɗan wannan shi. Eh, me zai faru?
Bari za mu ga abin da zai faru ai.
Wane ne wanda ya kira ni a lokacin da nake can ƙasar Amerika?
Kai.
Uban wane ne wanda ya kira wani?
Kai, je ka, gashi nan, shine.
Shege shi yaya.
Wa innahu min
Na gode dan uwa. Baka san girman abin da kai ba ne ba.
Na sani, na sani.
Ka sani ba?
Wallahi na sani.
To ba za ka faɗa ba?
Mutum ne shi mai ina yalla bai.
Ina? Kai gwanin burgewa. Duk da cewa yana ina amma haka ya kira ni ko ina bai ba. Wannan shi ake kira da jinin raya lasima. Har dai mun tsawa da yi mun wanda yake ina ta iya tsawa.
Ni na kiran sannan kuma ni ne zagin.
To me yasa ka bashi makin?
Ina so na ga kyawun zuciyarka ne dan uwa.
Ya zai ka gani?
Dan uwa. Wannan ne bani shawara in kira ka.
Eh, ƙwarai ko yalla bai.
Ya kamace.
Me ina?
Ka harbe ni. Me zai da hi?
Ka je ka siyar.
A gode. Kace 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 kace.
Dan uwa ba zuciya ke da ita ba, filin wasa ne.
Eh.
Kai, alherinka kuma shi ke sa a yi ƙwallon ƙafa a wannan filin wasa.
Ka samu dama.
Ha?
Ka zo da daddare ka yabe ni.
Dan uwa, Barada ne kashe gobin dafa. Sannan kuma yake azabtar da manoman ƙauye, wanda hakan ya sanya da yawan sun mutu a nan wajen. Dan wanka ya mutu yana alheri ga mutanen wannan ƙauye. Ina mai sanar muku a yanzu, Sidafa ya kasance zaki ne mara tsoro kuma zai tsaya murƙushe duk wani tantiri.
Na mari cinyata?
Kwarai.
Come on guys. Mu yi salon soma aiki da muke yi tare. Ɗaya, biyu, uku, uku, uku. Bro, a cikin wani al'amari na kashe dan uwana, kowa da na gani a wannan ƙauye har da ma kaina ban cire ba. Sai nake ganin kamar kafi maka wani sa da na maka sha kuka ma, eh?
Labarinka da nawa yana kama. Domin sanin labari na, dole kana buƙatar sanin naka. Ka san wane ne mahaifinka?
Mai motsa ta sani. Mai yiwuwa ma makiyayi ne ba?
Ina, wani manomi ne ya karatu ya zama jami'in haraji. Ni ka san waye mahaifina?
Manomi ne.
Ina, jami'in haraji ne wanda ya dawo manomi. Ka san me yasa mahaifina ya dawo aikin mahaifinka? Mahaifinka ya dawo aikin mahaifina?
A'a.
Wannan mara mutunci ne Barada Redi.
Na ji labarin da ya baba ƙarya ya fita, sai dai labarin ka yayi hankali.
Daga nesa kama suke da furanni masu ƙawa. Sai ka mutsu zaka gane akwai zaren ƙarya a jiki. Wannan zare kuma cike yake da jini.
Tirtir. Na gane. Saboda tallafawa manoma, mahaifina dawo aikin mahaifinka, shi kuma mahaifinka yana so ya zama kamar mahaifina. Mutane kirki masu kyakkyawan mafarki, amma wancan banzan Burda Redin, Burda Redin ya kashe su. Burda Redi. Gobin da fa.